Lumana mai ƙarfi tsakanin soji da kuma kamfani. Général d'Armée Abdourahamane Tiani, shugaban ƙasa, a ziyarar da ya kai région ɗin Dosso, ya kai babbar ziyara ta musamman a wata kwamfani inda aka haɗa ɓangarori na jami'an tsaro, porteur de tenue, inda shugaban ya musu jawabi na musamman. Jawabi ne makamancin wanda aka yi a jihar Tillabéri a watannin da suka gabata a ziyarar da ya kai ta musamman. Wannan jawabi ne wanda yake cike da izza da kuma ƙarfin gwiwa da bayyana ma jami'an tsaro irin manyan dalilai da kuma ƙara musu bayanai na musamman wanda za su ba su ƙarfin gwiwa wajen tunkaran ayyukansu kai tsaye da kuma samar musu da kwarjini da ƙara musu ƙarfin gwiwa ta fanni daban-daban. Wannan shine hikimar jawabi da kuma irin wannan taron da shugaban ƙasa yake a duk lokacin da ya kai ziyara wata jiha, da kuma ƙara ma jami'an tsaro ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kare ƙasa da yin muhimman abubuwa domin ƙasa. Kuma wannan yana ƙara nuna ma matasan sojojin kan cewa shugaban ƙasa ya damu da su. Za ku ji mu ɗauke da bidiyo da kuma fassarar jawabin kamar yadda shugaban ƙasa ya bayyana ma jami'an tsaro zuwa anjima, insha Allah. Yanzu za mu ɗan yi diba kafin mu koma wani rahoto na musamman. Wannan da kuke gani fa lokacin da tawagar shugaban ƙasa ta shiga birnin Dosso ne, wato gaba da baya al'umma na cikin ƙasa gabaki ɗaya su ne suka yi dandazo suka cika bakin titi domin nuna ma shugaban ƙasa soyayya da goyon baya gadan-gadan. Wannan shine ake kira da soyayya. Soyayya don Allah, soyayya don hali, ba don abin hannu ba. Kowa ya sani gwamnatin CNSP gwamnati ce wadda ba ta taɓa ba kowa komi ba, ita aikinta kawai ƙasa take ginawa. Kuma babu ruwanta da ta ce za ta yi wani abu domin wane yaba mata ko kuma wane kushe ta. Tana yin abu ne gadan-gadan domin ci gaba da kare ƙasa da gyara ƙasa. Amma duk da haka ku diba ku ga yanda dubban al'ummar ƙasa, kama babu wani sauran ɗan adam. Kai yanzu idan ka ga wannan taron ba za ka taɓa bambancewa ba ka ce wai nan ne babban birnin ƙasar ko kuma ina ne ba. Duba da yadda shugaban ƙasa ya samu tarba wadda ta fi ƙarfin hankali ya misalta. Yanzu a tunaninku akwai wani shugaban demokradiyya a ƙasashen duniya wanda zai samu makamancin wannan taron? Tarba ce fa, kuma a jiya ne aka fitar da sanarwa kan cewa shugaban ƙasar zai zo. Kowa ya ajiye abin da yake gaban shi, ya zo ya tarhi shugaban ƙasa. Wannan yake nuni da cewa shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani waliyin Allah ne, abin so ne, abin ƙauna ne, madubi ne ga al'ummar Nijar. Wannan fa ba shine ziyarar shi ta farko ba wata jiha ba, wanda za mu iya cewa suna daga cikin jihohin da shugaban ƙasar bai samu halartar ziyara ba a kwanakin da suka gabata sai wannan lokaci. Sai kuma diba da irin hikimar da take akwai wajen ziyarar wannan wadda shugaban ƙasa yi, da yin tattaki a kan, wato a ƙafafuwa domin yin tafiya da gaisawa da al'ummar ƙasa. Kowa ya sani al'ummar Nijar sun ba shugaban ƙasa goyon baya 100% tun kafin huskar shi ta bayyana, a san menene alƙiblar shi ko menene manufar shi. Lokacin da shugaban ya bayyana cewa baya son jinin Faransa, ya ƙi jinin su. Tun daga nan suka ƙulla da al'ummar Nijar, ya kasance soyayya ta tsakani da Allah ba don komai ba. Domin 'yan Nijar dama ma masoyan ƙasa ne, jagora ne kawai ba su samu ba. Amma zuwan wannan bawan Allah ya sanya 'yan Nijar sun farka, wanda suke zaman jira suka tashi, wanda suke zaune ma ba su da shiri, shugaban ƙasa ya shirya su, suka ɗaura ɗamara, muke gwagwarmaya, muke yaƙi domin ƙasarmu. Saboda haka babu abin da za mu ce ma al'ummar Dosso, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Yanda suka tarbi shugaban ƙasa suka nuna mashi soyayya, Allah ya sanya wannan soyayya ta ƙara mashi ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da aiki domin fitar da ƙasarmu daga cikin duk wani hali marasa kyau, ta ƙara mashi ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya ƙara bashi hikima da basira wajen ɗaukar matakai na musamman wanda za su taimaki ƙasarmu su fidda mu daga cikin kowane irin yanayi marasa kyau. Kuma muna fata su kansu al'ummar jihar Dosso, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Daga ƙarshe kuma za mu yi magana ne akan ziyara ta musamman da Ministre de Défense na ƙasashen AES suka kai ma Général d'Armée Abdourahamane Tiani a ranar jiya Juma'a a ofishin shi da yake babban birnin ƙasa. Wannan ziyara ce ta musamman wanda shugaban ƙasar ya samu daga ɓangaren jami'an tsaro na ƙasashen AES, bayan da jami'an tsaron suka zo ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin gudanar da wani babban taro, taron da ya haɗa da ministoci na tsaro gabaki ɗaya na ƙasashen AES. Kuma wannan taro ne wanda yake da manufa ta musamman akan ƙasashenmu. Kowa ya sani da yadda ake ƙoƙarin kafa sabuwar tawaga mai adadin jami'an tsaro 5,000 domin ƙara ƙarfin tsaro Na iyakokin ƙasashenmu na AES da yin yaƙi gadan-gadan da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasashen. To tawaga tana gab da kama aiki, kasantuwar cewa cibiyarta tana babban birnin ƙasarmu Niamey. Hakan ya sanya ake gudanar da tarurruka lokaci bayan lokaci a babban birnin ƙasar. Kuma shugaban rundunar jami'an tsaro na ƙasar Mali, Sadio Camara, ya bayyana cewa sun zo nan ne ba don komai ba domin ci gaba da tattaunawa da kuma tabbatar da cewa wannan tawaga ta kafu, kafuwar da za ta yi domin ta yaƙi da kowace ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasashe. Kuma sun zo ne wajen shugaban ƙasa domin kawo gaisuwarsu da kuma ƙara bayyana ma shugaban ƙasa irin matakan da suka ɗauka da shirin da suke akwai, wanda wannan tawaga za ta fara aiki nan da ɗan ƙaramin lokaci. Shugaban ƙasa kuma ya yi na'am, ya bayyana jin daɗin shi da wannan ziyara ta musamman da wannan tawaga ta kawo. Daga ciki dai akwai magatakarda da kuma wasu manyan jami'ai na ofishi na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma ofishin General Darme Abdulhamid Tchiani. Wato Kodarme, General Kodarme Sadio Camara ya bayyana cewa wannan tawaga ta musamman ta jami'an tsaro wadda ake shirin kafawa nan da ɗan ƙaramin lokaci, tawaga ce wadda take da mahimmanci ga al'ummar ƙasashe gabaki ɗaya, kuma tawaga ce wadda za ta iya taka rawar gani wajen samar da zaman lafiya da shimfiɗa shi kamar yadda aka tsara. Ana ci gaba da lalubo hanyoyi da yadda za a tafiyar da ita wannan sabuwar tawaga, domin ana fatan ya kasance lokacin da aka gabatar da wannan tawaga a hukumance, za ya zamanto ta kawo ƙarshen kowace irin barazana, ko da ba ta kawo 100% ba a cikin lokaci ɗaya, to ya kasance barazana da wasu abubuwa na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun sha kashi. Kuma wannan abu ne wanda al'ummar Nijar muke fatan gani nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Ya ce zaman nasu yana da mahimmanci, sun tattauna manyan batu daga ciki, amma kusan duk batutuwan da aka tattauna batutuwa ne wanda suke da alaƙa da security a kan ƙasashen AES baki ɗaya. Sun nuna cewa duka abubuwan da suka tsara, ajandar su wadda suka tsara tsawon lokaci, sun kawo ma shugaban ƙasa ya duba, kuma ba shakka shugaba ya yi na'am da dukkanin wannan abubuwa. Wannan abu yana nuni da cewa jami'an tsaro na ƙasashen AES baki ɗaya suna da shiri na musamman wajen tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu, kuma wannan shine fatan da muke da akwai. Idan muka diba maƙotanmu ko kuma tsohuwar ƙungiya, sama da shekaru 60 da wani abu aka yi da kafa ta, amma har yanzu ba ta da kowa. Haka aka ce ma tawagar tasu idan suna da ita ma ba ta taɓa kaso komai ba, amma kuma tawagar mu ta jami'ai matasa wanda aka ɗauka daga cikin sassan ƙasa, wato sassan ƙasashe namu na AES, to ba shakka wannan tawaga ce wadda za ta ba duniya mamaki. Baya da suka kai ziyara ofishin na shugaban ƙasa, sun gudanar da taro nasu na karan kai. Taro ne wanda ya haɗa da na manyan jami'ai a ɓangarori daban-daban na ƙasashen AES. Jami'an tsaro wanda suka fito daga mabambantan ƙasashe duk dai daga cikin ƙasashen AES. Wannan taro ya haɗa da manyan masana wanda daga ciki uban gayya, shugaba na rundunar na wato General Salifou Mody, Minister of Defense National namu na ƙasa, shine jagoranci taro ƙarƙashin abinan shi kuma manyan jami'ai na ƙasa, haka zalika da ministan harkokin cikin gida General Tumba Muhammad da wasu manya-manyan jami'ai namu na cikin gida kamar su General Sallau Barmu da wasu manyan jami'an tsaro makamantan wannan. An ga fuskar kowace manyan jami'ai dai namu na ƙasa. Wannan yana nuni da cewa kowa ya kawo irin tashi gudunmawa da irin hikima da basira domin a zuba ta a cikin wannan shiri na musamman da ake akwai domin ƙaddamar da wannan sabuwar tawaga ta ƙasashen AES. Ba shakka wannan sabuwar tawaga ta ƙasashen AES, al'ummar mu na ƙasashen AES, muna da babban fata da buri a kanta. Wannan ya sanya ake mata shiri na musamman, wato ake mata shiri wanda Hausawa suke cewa shiri ga mamman kaya. Wannan shiri da ake mata, ba shakka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu da yardar Allah. Domin duka abin da aka ɗauki tsawon lokaci ana shiryawa, insha Allahu zai yi wuya ya ɓaci. Kuma muna da kyakkyawan zato da yaƙini akan cewa wannan manyan fuskokin da muke gani lokacin da ake gudanar da wannan babban taro, to ba shakka za su kasance manyan jami'ai. Kuma akwai wurare daban-daban, musamman ma inda za a ringa jagorantar abubuwa na irin zamani, kama daga a ringa tafiyar da harkokin tsaro na zamanance kamar da kuke gani, wato ofisoshi na na'urori da wasu sansannai makamantan abubuwa daban-daban da kuma abubuwa dai kam sai dai mu ce alhamdulillah. An karrama wasu manyan jami'ai wanda suka jagoranci horar da su sababbin jami'an kamar yadda aka bayyana.